Zaƙin imani kuwan kai haƙuri ka raine shi, don imani rainansa ake, yazidu wa yanqus, yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siya. Haka ne ko? Imani na ƙaruwan ana bin Allah, yana raguwa in ana saba ma Allah. To in kai haƙuri ka tara shi, kamar yadda kake cajin batirin wayanka ne, in ya cika zai maka aiki mai tsayi har ka kai inda kake so. To zaƙin imani in ya samu ga mumini a zuciyarsa, a'zamu min halawatil asli. Mumini na jin zaƙin imani fiye da zaƙin zuma da yake ji fil lisani akan harshen shi. Allah ya ƙara daga Ali bin Abi Talib radiyallahu an, ya ce su fa kafirai da sun san zaƙin imanin da ke zuciyarmu, da sai sun tare mu da takobi sun ce za su kwaci. Muku misali ɗaya, don Allah akwai mai son talauci? Babu, ni dai ba na so. In ku kuna so to ban sani ba, amma dai ni amsa na ba na so, kuma Allah ya tsare mu da ita. Wanda ke ciki Allah ya fidda shi, Allah ya mana katangan ƙarfe sau 707 da ita. To kaga mutum bai san ciwo, bai san talauci, bai san duk wani abu da bai da daɗi. Mu kaddara mu ɗauki talauci, babu, ba mai san babu, Allah ka raba mu da ita. Amma ka kula cewa in kai sallah asubahi a jam'i, ya kake jin zuciyarka? Za ka ji jikinka babu nauyi, zuciyanka ba bakin ciki, ko da aljihunka babu naira. Akwai wannan. To ina ga in ka samu sallan dare, sai ka ji nishaɗin ya fi maka. To wannan zaƙin da kake ji bishara ce Allah yake ma, alama ce da za ku haɗu salin alin da Allah. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. To duk mumini yana jin wannan zaƙin. Zaka ga ko baka ji a wani abun ba, zaka ji a wani. Wani yayi azumin nafila, wani yayi sallan dare, wani ya karanta Qur'ani, wani in yayi zumunci, wani ma in ya ciyar da dukiya ne yake jin wannan a ran shi. Ciyar da dukiya don Allah tana sa wannan.